So ni babban abin da yake tafe da ni, 'yan uwa, shine akwai wata damuwa da take damun al'ummar mu ta arewa, wato shine harkar tsaron nan na ƙasa. Ƙwarai da gaske, idan ka kalli yankin arewa, zaka ga cewa akwai gurare irin su Zamfara, irin su Kebbi, irin su Katsina, irin su Sokoto da wasu jihohi da suke a gabas ɗin nan, wato North East, da kuma irin su Niger, cewa 'yan bindiga sun takura wa al'ummar mu, suna kashe mutane masu daraja. Zaka ga cewa wani lokacin an kashe professor, wani lokacin an kashe limamin masallacin Juma'a, wani lokacin an kashe basarake. Wannan abin takaici ne. So bisa wannan nake kira ga dukkanin malaman ƙasar mu ta Najeriya da su dage wajen yin ainihin wa'azi ga al'ummatai da suke mabiya gare su akan cewa bayan kowace sallah dukkan wani ɗan ƙasa ya zama dole ya yi wa wannan al'ummar addu'a, domin mu musulmi ne, kuma Allah ya gaya mana cewa Alkur'ani: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." So kaga inda a ce kanmu a haɗen yake, muna addu'a wa juna, muna zama meeting, muna fito da hanyoyin da ya kamata a ce muna maganin wannan matsalar, to da bata kawo zuwa yanzu ba. Yanzu misali zan maka, akwai common abu da ya kamata a ce gwamnatocin mu sun yi na samar da na'ura wacce take amfani da misali kamar jiniya, zan ce siren, wacce za a saka switch ɗin a hanyar da aka san cewa suna shigowa ƙauyukan mutane, so that idan sun taho da mashinansu sun hau wannan gurin, za switch ɗin nan zai kunna. Idan ya kunnu, tunda a ƙarƙashin ƙasa za a binne shi, zai saka wannan siren ɗin ta ƙara, so that za a yi alerting ɗin mutanen da ake cewa 'yan kwamiti ko 'yan banga, ta yanda za su fito su tunkare su ba tare da sun shigo gari sun cutar da al'umma ba. Haka zalika ina kira ga gwamnoni da ciyamomi akan su hoɓɓasa wajen ganin cewa an inganta tsofaffin sana'o'inmu na dauri, wanda da hakan ne zai sa matasa su samu abin yi tare da samar da tsayayyar wuta a arewa, kamfanonuwanmu su tashi, ya kasance wani ma daga wata ƙasar zai shigo ya samu aiki a Najeriya, wanda in Allah ya taimake mu aka samu wannan, to ina tabbatar maka da cewa matasan da suke shiga wannan tsari na rashin daraja na bandit da kuma harkar Boko Haramun, to za su daina shiga. Idan Allah ya taimake mu suka daina shiga, su kuma waɗancan waɗanda suka yi nisa, a ci gaba da jawo hankulan su, malamai suna yi musu wa'azi, suna karanta musu irin azabobin da Allah ya tanadar ga waɗanda suke damun al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan malamai suna yi ana watsawa a social media.
Na ɗalibi na makaranta, mutane da dama za su yi tunanin ai ku irin ku ne waɗanda kuke shirya gangami ko a yi tattaki ko kuma a yi zanga-zanga ko ta lumana ko kuma dai zanga-zanga wadda za ta ankarar da shugabanni halin da ake ciki da kuma hanyoyi na mafita da ya kamata a bi domin warware irin waɗannan matsaloli. Sai aka jiyo ka a nan, me ya faru?
To, abin da ya faru shine, in ka duba kwana-kwanan nan an yi wannan zanga-zanga a jihar Kano da wasu jihohin na Najeriya, amma me ta amfanar? Babu abin da ta amfanar. Shi yasa muke ganin cewa ya kamata mu yi kira ga malumanmu na addini da sauran mutane waɗanda suke da kishin arewa da a tashi tsayin daka a ci gaba da da'awar yi wa al'ummatan da suke cikin wannan masifa addu'a bayan kowace sallah da kuma lokutan mu na sallolin Juma'a da ake yi duk sati. In ta kama ma bayan kowace sallar Juma'a a saka saukokin Alƙur'ani da za a riƙa yi musamman domin Allah ya shirya waɗancan mutane, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ganar da su su dawo kan hanya. Allah kuma ya tabbatar mana da zaman lafiya da tsaro a ƙasar mu a baki ɗaya. Maganar kuma da ka ji na yi akan tsofaffin sana'o'in mu na dauri, kowa ya sani cewa arewa mun watsar da tsofaffin sana'o'in mu. Yanzu ka duba wannan rariya da ake tankaɗe da ita, an daina amfani da ta gida. China sun yo ta roba sun kawo. Tabarmin mu na kaba da ake amfani da su yanzu an daina yin su, an daina amfani da su. China ta yi wasu marasa quality an kawo. Haka mafitai da ake amfani da su da tsintsiya. To kaga irin waɗannan abubuwan gradually gradually idan aka bari suka ci gaba da taɓarɓarewa, to tattalin arzikin Najeriya zai ruguje ne gaba ɗaya. Amma idan muka inganta su, muka yi haƙuri, ciyamomin mu suka samar da collection centers, ya kasance ana karɓar product ɗin da al'umma suke samarwa da hannunsu, ana fitar da shi zuwa wasu jihohin da ma wasu ƙasashen da suke da alaƙa da mu, lalle arewa da Najeriya za su farfaɗo da tattalin arzikinsu, da future generation ɗinmu da za su zo ba za su sha wuya irin wacce muke sha a wannan lokaci ba.
Wai kana kallon kwa zamani, yadda zamani yake tafiya, kana magana a dawo da sana'o'in baya. Ina gani sana'o'in da ake na yanzu kamar sun zamanantar da wa'annan sana'o'i ne.
Sun zamanantar da su, amma ba a nan gida Najeriya ake yi. Yanzu misali wannan rariyar da na gaya maka, me yasa ba za a inganta tamun ta gida ya kasance ana yin ta zamanin ba? Ai abin da muke kira akai shine sana'o'in sun mutu, a tashe su.
Bayan an tashe su kuma a farfaɗo da su, sannan a inganta su. Yanzu misali zan maka, akwai man kuli da ake yi namu na gida, kowa ya sani ya fi mayamayan da ake kawo mana. So why not ba za a inganta sa ba, a saka wasu sinadarai a cikinsa da za su increase ɗin life span ɗinsa, ya kasance yana daɗewa, baya expire da wuri, kuma al'ummatai daga wasu ƙasashen ma suna amfana da shi? Muddin aka fara wannan, ina tabbatar maka da cewa akwai Larabawa da Turawa da Canisawan da idan suka fara amfani da wannan man kulin, to sun daina amfani da duk wani mai da ake yi a ƙasashen duniya.
Ina maganar su kansu matasan, a ja hankalinsu, musamman ma kan yadda suke gudun ƙananun sana'o'i, gudun ƙasƙanci ko kuma a gado. Wa'ansu za ga sun gaji sana'a a gidansu amma sun zubar da ita, ba ruwansu da ita, har kunya ma suke ji a ce a dinga danganta su da wannan sana'ar.
To, abin da ya faru shine wannan akwai ƙarancin, sai ce kamar akwai ƙarancin ilimi da muke da shi. Domin duk wanda ya karanta ya sani cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani gare mu ga yin mai girman kai da kuma mai jiji da kai. Ai dan adam ba komai ba ne ba. In dai har ka fahimci cewa kai ba kowa ba ne, ba komai ba ne ba face bawa, to ya fi kyautuwa a gare ka da ka je zuciyarka ta mutu ka koma kana yin fashi da makami ko kana shiga harkar ta'addanci, kwanda ka zo kai dako ko ka zo ka ɗinka tabarmar kaba ko ka zo ka ɗinka ainihin mafici ko ka zo ka sarrafa a misali abincinmu na gida da ake maida zuwa abubuwa waɗanda ake packaging ɗinsu kamar alewa. Misali zama akwai alewa da ake sarrafawa irin ta sigan nan. In ka je Gezawa ana yin ta alewa 'yar Gezawa, wanda alewar nan tana da daɗi kuma tana da garɗi. Ya kamata a ce zuwa yanzu gwamnatin jihar Kano ta yi hoɓɓasa wajen ganin cewa wannan alewar 'yar Gezawa an inganta ta, ana packaging ɗinta, ya kasance ba ma iya Najeriya ba, har ƙasashen duniya tana shiga tana zagawa. Wanda in an yi haka, ina tabbatar maka da cewa sauran local government ɗinmu da suke harkokin noma, da suke harkokin ƙere-ƙere, duk za su zo su inganta harkokinsu, kuma jihar Kano, Arewa da Najeriya za ta samu tattalin arziki ingantacce. Yanzu misali zan maka, wannan kayayyakin ƙirar da ake na noma kamar su fatanya, kamar su garma da sauransu, za ka cewa abubuwa ne tun na iyaye da kakanni, da wannan 'yan makaman da ake yi ƙanana ƙanana da ake bawa kai tsaro, wanda da a ce an ci gaba da yin su, to da zuwa wannan lokaci ana samar da manya-manyan makamai wanda za a riƙa yaƙi da su, wanda ma sai sun yi mana yawa a Najeriya da har sai an fitar da su wasu ƙasashen, ƙasar mu ta samu tattalin arziki wadatacce, wanda duk watsarwar ne yasa har yanzu ba a samu ingantar su ba. Shi yasa abubuwa suka rikice a wannan ƙasa, wanda in mai imani ya kalla zai iya kwana yana kuka, zai iya kwana babu bacci, saboda mai goban ƙasar za mu kalla, ƴaƴanmu da jikokinmu me muka tanadar musu? Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafi alkhairin cikin mutane shine mai wanda yake amfanar al'umma. To ta yaya zaka amfani al'ummarka? Shine ka bar musu wani abu da zai inganta tarbiyyar su, da zai maganin sake-saken auren su, da zai maganin shaye-shaye, da zai maganin daba, da zai maganin dukkan nau'i na ta'addanci da alfasha da almunkarin da ake aikatawa a doron duniya. Ka yi ƙoƙari ka samar da wasu abubuwa da za su hana faruwar wannan abin, shi ake cewa aikin alkhairi, musamman idan ka yi shi saboda me? Allah. Manzo Allah ya ga mana wanda ya aiki saboda Allah da manzansa, ladansa yana gurin Allah da manzansa. Wanda ya aiki kuma ba dan Allah ba, dan neman duniya, to ladansa na ga abin da yayi wannan abin zuwa gare sa.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine matasa mu cire girman kai, mu miƙe, mu tashi, mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin zamani, mu nemi ilimin da za mu yi kishin ƙasarmu ta yanda gobanta zai zama ingantacciya. Idan muka kalli ƙasashen duniya, za ga cewa mutane ne irinmu, ba wai aljanu ba ne ba, ba wai rufane ba ne ba, ba mala'iku ba ne ba, amma suka yi aiki tuƙuru, suka yi cewa su sha wahala dan me? Na gaba da su su ji daɗi. Jin daɗin da suke yanzu, kakanninsu ne suka yi aikin, yanzu ƴaƴansu da jikokinsu suke amfana. So mu ma dole sai mun yi haƙuri jin daɗin mu saboda ƴaƴanmu da jikokinmu su amfana. Da haka ne za mu samu rayuwa mai kyau a lahira, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A ƙarshe ina al'ummar jihar Kano da sauran jihohinmu na Arewa da Najeriya da Afirka gaba ɗaya fata na alkhairi. Kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.